Duk masu suka ko masu zagi ko masu kafirtawa, jana'izarsa ta musu shari'a da shi. Daga lokacin da aka sanar da wannan labari mara daɗi ranar Alhamis da safe, a gaya wa al'umma cewa in Allah ya kai mu gobe Juma'a ne, bayan Juma'a za a sallace shi. Al'umma daga ko'ina ta taru, a samu mutum ya kai sama da ana maganar miliyan 10 a iya abin da aka gani. To kaga kuwa ai an yi shari'a tun rana. Kuma wannan mataki dole mu yaba waɗansu waɗanda suke kiran wanda aka san su da cewa su 'yan salafiya ne, aƙidar su kenan, amma duk da haka sun tashi sun je sun yi mana ta'aziyya har Bauchi, ta'aziyya har Bauchi, suka mana ta'aziyya, suka yi gaisuwa, suka yi addu'a, suka ce Allah ya ji kansa, Allah ya shigar da shi aljanna.
Rai ya halitta mata matarta daga jikin wannan rai din guda ɗaya. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'an kathiratin. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yawaita, ya daidaita, ya daidaita ya'ya masu yawa, mazaje da yawa, mataye da yawa. An faɗi maza da yawa, da aka faɗi mata sai aka yi shiru, saboda sha'anin mata dama kullum abu ne abu ɓoyewa, shi yasa aka ba a yawanta bayyana lamarinsu, saboda su abun ɓoyewa ne a gidaje. Ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi wannan tasaaluna bihi, wanda kuke roƙon junanku da sunan don Allah ka bani kaza, don Allah ka kiyaye ni, don Allah ka yi kaza, don Allah ka yi. Allah ɗin nan shi ne yake cewa ku ji tsoron sa. Wal arham, kuma ku ji tsoron yanke zumuntar da take tsakanin su da yan uwanku wanda kuke uwa da uba da yayan Adam. Inna Allah, sani Allah, kana bai gushe ba, raqiban, mai kallon ku ne, kana raqiban alaikum, yana kallon ku Allah.
Cewa ko za su dawo, sai zo samu annabin Allah suna ce masa, a ai kai ɗin nan kai ne ka jawo mana wannan bala'i, da muna zaune lafiya, ba wani abu, muna cikin dukiya, muna cikin jin daɗin mu, amma tun da ka fara zagin wai dodannin su, ka fara cewa ba su da amfani da sauransu da abun nan, shine duka ka bata mana lamari. To shine nan suke gaya Annabi Salihu cewa qalu tayyarna bika man ma'ak, wannan fari da mai shi same mu da wahala da muke ciki a yanzu ɗin nan, kai ne ka jawo. Kuma alhali lallai tunda da Allah bai aiko annabin Allah ba, bare su ƙaryata, bare Allah ya kama su. To yanzu kuma Allah ya aiko annabin Allah, sun ƙaryata, to dole fishin Allah zai sauka a kansu. Shine ake kawo musu wannan wato dan masifa Allah zai kawo ya dan razana su akan cewa ko za su gyara. Amma su me ko su gyara, sai suna zargin annabin Allah din cewa me yasa, ai shine ya jawo. Kuma bayan an musu wannan ne saboda ko za su tuba su gyara halayensu su karɓa, sai su ce annabin Allah ai shi ya jawo musu wannan abu. Qalu tayyarna bika man ma'ak, wai shumin da ka kawo mata ne ka kawo mana wannan shumi. Qala ta'irukum inda Allah, ai wannan abun nan rashin ruwa da wane ne kun yi wa Allah laifi ne, rashin yin imanin kun nan shi ya jawo ya zamanto ba ku fari ya same ku da wahala, saboda ku gyara ku dawo ku yi imani, ku ka jawo kanku na taurin kai wa Allah da kuka ji ku yi imani. Qala ta'irukum inda Allah balantum qaumun tuftanuna, ku dai kun kasance mutane ne halakakku, wato Allah ya fitine ku da wannan ne cewa ko za ku gyara, ya yi muku ikhtibar, wato an jarrabe ku. Abin da ake so da ku, ku tuba ku zama ta mutanen Allah.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. A garin Annabi Salihu, wato a garin Annabi Salihu din akwai wayansu wato Samudawa, akwai manyan wato gari cewa ‘'ya'yansu, ‘'ya'yan manyan gari malau ɗin, ‘'ya'yansu wato su tara, cewa ba abin da suke yi a ƙasan banda fasadi, ba sa gyarawa sai ɓatawa.
Wa qala fil madinati tisatu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Su wayannan tisatu rahatin din, wato banda fasadi a bayan ƙasa, kuma ƴaƴan manya ne bayan da aka iya da su, cewa suna yin abun da suka ga dama a ƙasa. Su ɗin nan suna ga cikin wayannan ne wanda aka yi mitin na cewa a kashe Naqatu Salih, wato wanda Uddar shine shugabansu, wanda shine ya kashe Naqatu Salih din. Wa kana min tisatu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Kuma garin su nan yana nan a Saudiya har gobe, kuma ga gine-ginen su ma na nan na su Samudawa din, garin Annabi Salihu. To su mutanen wa'annan guda tara su ne suke jawo fasadi. Duk wani fasadi da ake yi da hannunsu ake yi a cikin garin. Ya kamata a ce sun gyara. A can baya Annabi Salihu yana gaya musu kar su biyewa wa'annan masu ɓata gari, su ji maganan annabin Allah su bi, kar su biyo wanda suke ɓata, suke hanawa a bi annabin Allah. Su suna yin barna ne, ba gyara suke yi ba a garin.
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. Me suka ce su manya? Mitin suka yi, taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi. Wai suka yi mitin cewa abin da ya kamata su yi, ya kamata su kashe taguwan nan, ba ma ita kadai ba, hatta wanda suka yi imani da Nabi Salihu duka ma su kashe su. Lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi, idan wato waliyin da taguwan ya zo ko kuma mutane Annabi Salihu din, to me za mu ce masa? Mu yi rantsuwa kan cewa mu ce kawai mu ba mu san abin da ba mu san inda naka take ba. Qala tuqasamu billahi, sun yi rantsuwa, lanubaitannahu wa ahlihi, za su kashe taguwa Annabi Salihu da ma mutanen da suka yi imani da Annabi Salihu. Summa lanaqulanna liwalihi ma shahidna muhlika ahlihi, sai su gaya wa wali zamihi cewa su ba san wa inda ba su ga lokacin da taguwarsa aka kashe ba, su wato ba su shaida ba. Su ba wani ma shahidna muhlika ahlihi wa inna la sadiqun, ko su rantse su ce wallahi su gaskiya suke yi, su ba san wanda ya halaka taguwan ba.
فمكروا مكرا ومكرنا مكرهم وهم لا يشعرون.
Wa makaru makra wa makarna makran wa hum la yash'urun. To su suna ganin sun yi makirci, wai za su kashe taguwa, ba san sun yi wa kansu ba ne. Da suka zo din sai suka kashe taguwa din. Da suka kashe taguwa, Annabi Salihu ya zo ya tambaya, ya ce ina taguwan nan take? Suka ce ai su ba su shaida ba, su ba san ma inda ta halaka ba, ba su sani ba. Karshe dai ya ce ina take? Aka ce ai fa taguwan nan fa an halaka ta. To ina yar? Yar ta zo wajen dutsen da aka haifi uwarta, ta yi kuka sau uku, sai kawai ta ɓace ta shiga dutsen. To Annabi Salihu zai ce musu an ba ku notice na kwana 3 cewa Allah zai halaka ku bayan kwana 3. Ga yanda rana na farko fiskan ku za ta kasance, ga yanda rana na biyu fiskan ku zai kasance, ga rana na uku ran da za a halaka ku yanda fiskan ku zai kasance. To shi ke ga alaman ga fiskan su ya fara canjawa din. Shi ke sai suka ce to maimakon a ce an halaka mu, gara mu je mu fara halaka shi Annabi Salihu da jama'arsa. Shi kenan sai suka tafi inda Annabi Salihu yake ibada akan za su je su halaka shi. Shikenan mala'iku suka zo, su ne suke gadin Annabi Salihu. Shikenan sai suka jajjefe, suna ganin dutse na dukansu amma ba su ga wanda suke jifawa ba. Mala'iku ne sai zama to an fara da wa'annan tisatu rahadin din, aka fara kashe su tun kafin kwana 3 ya cika. Wa makaru makra, su suna ganin sun yi makirci na cewa sun kashe taguwan Allah. Wa makarna makran wa hum la yashurun. Wato mu kuma muka musu makirci irin yadda suka yi, cewa makircin da aka musu, su sun kashe taguwa, suna ganin sun yi wa Allah laifi, tunda an ci Allah ya ce kar a kashe taguwan nan, a batta ta ci abinci abun nan. Saboda haka sun yi mitin akan cewa su ce su kashe, idan ma an tambaya su ce ba su sani ba, su yi rantsuwa su ce menene, suna ganin wasu sun yi wani abu. To wasan ko kansu suka yi wa ba, sai ya zamanto cewa makarin ya koma kansu.
Wa makarna makaran wa hum la yashuruna, ba tare da sun sani ba cewa ya zama to su ne suka halaka. Bayan an yi kwana uku sai aka halaka garin gaba ɗaya, aka yi ihu garin ya gaba ɗaya suka zanto wato a zube a garin. Shi Annabi Salihu wato ya kira mutanensa, ya yi ta musu wa'azi, ya yi ta gaggaya musu cewa su bar wannan, su daina abubuwan da suke yi na sabon Allah, kuma ga taguwan Allah kar su yadda su same ta da mummuna abu. To ƙarshe dai da yi wa'azi, yayi wa'azi, qala malul ladzina nastakbaru ladzina tuzibu atalamuna anna salihan mursalun min rabbi qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Wai ku yanzu me kuka gani wanda kuka yadda cewa Annabi Salihu Allah ne aiko shi? Mutum kamar mu yana cin abinci yana wani kuku yadda. Wai suna gaya wa mabiya Annabi Salihu, wai me yasa suka yadda, me ya jawo suka yadda cewa Annabi Salihu nan wai Allah ne aiko shi? Sai mu'mina suka ce qalu inna bima ursiltu bihi mu'minun, mu dai mun imani da abin da aka aiko da shi. Asaliya atalamuna anna salihan mursalun min rabbi, me da hujjar ku na cewa Annabi Salihu da gaske ne Allah ne aiko shi? Sai suka ce qalu inna bima ursila bihi mu'minun, mu dai mun yi imani da abin da ya ja shi. Kuma.